Mai girma gwamna, a shawarci abin da ya kamata a yi wa 'yan TikTokers, wa'innan yaran na TikTokers, kamata ya yi a ce yanzu an tattara su, ba mukami suke buƙata ba. Kamata ya a ce an tattara su an mai da su makaranta, wanda yake da sakandire ya je ya ci gaba, wanda bai kasa sakandire ba ya ci gaba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke.
To ni yau abin da yake tafe da ni shine abubuwan da suke faruwa a TikTok. To ya kamata mu yi magana a kai. Abin da yake faruwa ya kamata a ce an tsaya iya haka. Domin mai girma gwamna, sai dai mu baka haƙuri akan abin da yake faruwa. Saboda wannan ya zo ya ce wancan, wancan ya zo ya ce wancan. Alai Warkam, tsohon ciyaman na Kwankwasiya TikTokers, da kake cewa an yi wa mutane asara, an yi wa mutane. To ina mutanen da aka yi wa asara, suna ina? Na ta an kore su a Kwankwasiya TikTokers tun da daɗewa. Sannan da kake cewa asara asara, ai ba kai kaɗai aka yi wa asara ba, mutane da yawa an musu asara. Kuma sannan gwamnati ne yanzu aka fara, me yasa mutane kuke da saurin gajiya ne? Ya za a yi daga fara gwamnati wannan ya zo da wancan, wancan ya zo da wancan? Mu muna da labarin cewa an baka kwangila ne, ka zo ka taɓa yin Kwankwasiya ka tarwatsa kan yan TikTokers.
A ba kya ganin cewa ya fito da kuɗinsa lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, kuma ya fito ya yi lokacinsa da kuɗaɗensa da komai domin ya ga ya tallata wannan tafiya?
Mu ba mu ce Aminu Abdullahi Warkan, tsohon ciyaman na Kwankwasiya TikTokers, bai yi komai ba. Ba mu ce bai yi komai ba. Ya yi wani abu, amma yadda yake faɗa abin ya yi yawa, bai kai haka ba. Abin da ya yi bai kai haka ba. Shi yasa muka na zo nake ba mai girma gwamna haƙuri akan abin da yake faruwa akan TikTok. Mai girma gwamna, a shawarci abin da ya kamata a yi wa 'yan TikTokers, wa'innan yaran na TikTokers, kamata ya yi a ce yanzu an tattara su, ba mukami suke buƙata ba. Kamata ya a ce an tattara su an mai da su makaranta, wanda yake da sakandire ya je ya ci gaba, wanda bai kasa sakandire ba ya ci gaba. Abin da ya kamata, mai girma gwamna, ne shawara ce na kawo.
To ba kya ganin wannan dalilin shine yasa shi Aliyu Warkali ya ja jikinsa daga cikin tsarin, duba da cewa yana ganin akwai wanda ba su ba da gudunmuwar da ya bayar ba, an kira su, an ja su, an ba su mukami, su kuma an bar su an zuba musu ido?
Tun kan a kawo wannan gaban, Alhaji Aminu Warkan yake ɗan rawa haka, yake ɗan taɓa ba ko lokacin da aka samu issue na rigima akan Kwankwasiya TikTokers, lokacin ya zo ya yi wata magana ne. Su kuma waɗanda suke ganin jagorori su ma a cikin Kwankwasiya sai suka ce su ba za su yarda ba a cikin TikTokers. Aka zo aka janye, wannan ya ja ɓarinsa, wannan ya ja ɓarinsa. To ni abin da nake so, ya kamata a ce abin da ya tsaya iya nan, mu tsaya iya nan. Mu 'yan social media ne, social media ma ɓangaren TikTok. To ya kamata a ce an tsaya da wannan rigimar, dan Allah dan Annabi jama'a, mu tsaya haka, mu dakata a daidai nan wajen.
Kenan zarge-zargen da ake yi, ku kuna ganin kamar tabbat da gaskiya ne kenan na cewa kwangila aka bashi?
Ai wannan kwangilar mace fa aka turo ta shiga jikinsa, bayan ta shiga jikin nasa sannan ta yi amfani da wannan damar take so ta tarwatsa kanmu mu 'yan Kwankwasiya TikTokers. To Kwankwasiya TikTokers tana nan zama daren bakakau, ba in za ta je da yadda Allah, saboda mu son Kwankwasiya ba wai dan mun yi shi dan mukami ba ko dan wani abu, a'a, a jinin mu yake. Dan aka yanka jinin mu za a ga Kwankwasiya. Amma mutane da yawa ba sa fahimta abin da yake faruwa. Wani kayi Kwankwasiya, ka zo ka ce dan Allah kake, kuma yanzu ka zo dan ba a yi maka mukami ba ka fito social media ka fara wa'yansu maganganu. Wannan abin bai kamata ba, ka zo kana wasu 'yan maganganu, bai kamata ba. Ya kamata ka yi haƙuri, ka fawwala wa Allah, tunda in Allah ya baka gabanka ko a sama yake sai ka je. Wasu na cewa gaban siyasa tun a duniya ake cin gabanta. To in baka samu gaban naka ba, sai ka yi haƙuri, baka da gabo ne a cikin ta, sai ka koma ka ci gaba da kasuwanci, ka taimaki kanka.
Ana ganin fa shi Aliyu Warkali yana magana dan na ƙasa yake yi, ba dan kansa ba, yana yi ne dan ya kwato wanda suke na ƙasa ba za a iya musu wani
Ai ni a yanzu, a da zan iya cewa na yarda da hakan, amma a yanzu na tabbatar da aka kawo wannan gabar don buƙatar kansa yake, amma ba dan na ƙasa da shi yake ba. Dan na ƙasa da shi yake, ya kamata a ce wa'annan yaran da suke ƙasa da shi tun kafin a kawo waƙa ya tattara su ya musu wani abu. Tun lokacin da aka ƙwace wa yara wayoyi, ya kamata a ce tunda yana ganin shi mai kuɗi ne, ya kamata a ce ya siyo wayoyin nan ko da ƙanana ne ya ba wa yaran nan.
A baya fa ke ma kin ce kun zauna a ƙarƙashin sa, kuma duk yayi muku jagoranci irin wanda ya kamata shugaba ya yi. Dan yanzu kuma ya zo wannan yayi wannan magana, sai ku nuna kuma bai yi ba.
Bari in baka labari. Ya zo mun zauna a ƙarƙashin sa, tabbas mun zauna a ƙarƙashin sa, amma ni mu lokacin da muka zauna a ƙarƙashin sa, ni ban ce Alhaji Aminu Warkan bai yi adalci ba komai ne, saboda ba komai nake shiga ba. Bana ba komai na cikin irin group haka nake shiga ne magana ba, sai abin da na ga ya dace ne magana. Eh to ya yi adalci dan adalci, tunda dai ya zauna, an zauna ƙarƙashin sa, kuma yana jagoranta a matsayin sa na ciyaman, amma akwai abin da yake tun a wancan time din ma da wasu suke complain akan shi, amma saboda kai kana ƙarƙashin sa duk ba za ka ga wannan ba. Amma a yanzu na yaye hijabin da yake ido na tsakanina da Warkan, har nake iya maimai da martani. Wallahi in da ne ba zan maimai da wannan martanin ba.